Wannan tsari na san kin sani 1999 zuwa shekara ta 2003, yayin da na zo gwamna na fari a wannan lokaci, mutane da yawa ba su gamsu ko jikinsu ya shiga cewa Rabiu Kwankwaso gwamna ne ba. Abinda gwamna ya yi wa wani ko wasu, musamman wanda suka yi ba daidai ba, da yawa mutane ƙarshenta sai ku ji ana cewa Rabiu Kwankwaso ko ba shi da kunya, ko bai yi kaza ba, ko ya raina mutane. A lokacin nan mutane ba su gane ko yarda cewa Rabiu Kwankwason shine gwamnan ba. Domin nan da shine gwamna, ka ce ma gwamna ya yi wani rashin kunya a jiharsa, wannan raini ne. Abubuwa da yawa sun faru a wancan lokaci, amma duk da haka mun yi aikace-aikace masu yawa, mun jajirce. Kusan duk abin da muka yi a wancan lokaci, a wannan lokaci mun yi shi a wannan lokaci, sai dai watakila yanayin ne ya bambanta domin shekarun sun ƙaru, fahimta ta ƙaru da sauransu. Bayan na bar nan shekara ta 2003, na yi minista na tsaro, na ba shugaban ƙasa shawara, na je na yi NDDC. Wannan shekara 8 da na dawo, mafiya yawan mutane a jihar Kano da masoya da maƙiya duk sun yarda cewar yanzu ya kamata ya zama gwamna. Wannan ta sa duk wanda yi ba daidai ba aka gaya masa, sai mutane su yarda gwamna ne ke magana da wanda yake ɗan jiharsa. Wanda wannan ta taimaka ƙwarai da gaske wajen mutane su bi doka da oda, su bi tsare-tsaren gwamnati. Kuma alhamdulillah na yi amfani da shekara 8 ɗin nan wajen tunanin cewar in an samu dama ya za a yi. Kuma ban san abin da isa nake a zuciyata nake da tabbas cewar za a samu damar ba. Amma na yarda ƙwarai da gaske cewar mutanen Kano ba mahaukata ba ne. Mutane ne wanda suke masu daraja, masu mutunci. A matsayinsu na mutane za a iya musu yaudara ko a yi musu sane ko a yi musu walawala. Amma idan kai musu sau ɗaya zai wahala su sake dawowa su ƙyale ka, ka dawo ka ci gaba musu da wannan. Wannan ya sa an yi tunani ƙwarai da gaske. Yayin da muka dawo, mun dawo da ƙwaƙƙwaran tsari, kundin tsari da yawa a rubuce, da yawa a cikin zuciya, wanda muka fitar da tsari ranar da aka rantsar da mu. A cikin mako mun haɗa gwamnati, kwamishinoni, mun soma council. Tun daga rana ta farko har zuwa yau rana ta ƙarshe, a harkar aiki babu Lahadi, ba Litinin, ba Juma'a, ba Asabar. A aikin gwamnati babu zancen an gaji. A aikin gwamnati babu zancen dare ya yi ko gari ya kusan wayewa. Saboda mun san tsari ne kamar na kwangila shekara 4. In kai kwangilan nan shekara 4 ka gama, in ba wani aikin ka samu ba, in kana so ka koma ƙauyenku ka je ka zauna, sai wanda ya tuno da kai shine watakila zai buga maka waya ko ya je same ka, ko kuma kai ka tuna da wani.